اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da yawa masu kallon a daidai lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka wanda ke magana akan falala waɗannan kwanaki guda 10 na wannan wata na Zulhajji, wanda suka hada da kuma Arfa, a rana wadda take mai albarka. Muna tattaunawa, in ba ku manta ba, akan ayyukan da suke cikin wannan kwanaki masu albarka. Daga cikin abubuwan da ya kamata mu sani, wannan kwanaki ne na aikin hajji wanda suke ɗauke da ibada mai ƙarfi a cikinsu. Ibadun da ake yi na hajji a cikin wannan kwanaki, ya zama wajibi duk mahajjaci ya zama ya halarci a inda za a yi aikin hajji a cikin wannan kwanaki masu albarka, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhajju Arafa, aikin hajji ya shafi ranar Arfa. Da haka duk lokacin da aka ce mutum ya samu kansa a cikin wannan kwanaki, ga mutumin da zai aikin hajji, to ya sani cewa daga cikin ayyukan da zai yi a cikin wannan kwanaki shine ya zama yana fitowa daga miƙatinsa daga kowane ɓangare ya zo, inda daga ɓangaren Zulhulaifa ne, ko daga ɓangaren Yalamlam, ko daga garin Makka, ko daga Juhfa, ko daga Qarnul Manazil, duk inda mutum yake ta kowane sashi a duniya, to ya sani cewa dole kasance a garin Makka kafin wannan kwanaki guda 10 su ƙare. Domin a cikinsu ne ake gabatar da ibada ta aikin hajji, a cikinsu ne ake gabatar da dukkan wani ayyuka da Allah subhanahu wa ta'ala ce a yi. A wannan kwanaki guda 10 ne wannan albarka take kasancewa. Ga wanda zai aikin hajji, dole ya zama cewa tun daga ranar 8 ga wata yana bigiran da za a gabatar da wannan ibada ta aikin hajji, ta inda wannan wajen ne zai gabatar da zamansa na Mina tun daga 8 ga wata har zuwa wayewa garin 9 ga wata, wanda a nan ne kuma zai tashi domin zuwa tsayuwar Arfa, ya je ya wuni a wannan waje na Arfa yana mai maimaita kalmar tauhidi, kalmar ikhlas, kalmar taqwa, kalmar haqq, ita ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yayin da bawa ya kammala waɗannan, zai dawo kuma ya zo domin baro garin a wajen Arfa don ya zo kwanan Muzdalifa. Ya sani cewa sallolinsa da zai yi na azahar da la'asar zai yi su ne tun a wajen Arfa, kuma zai yi su ne jam'an wa taksiran, zai haɗa su kuma zai ƙasar ne. Sannan ya baro Mina bayan ya baro Arfa bayan rana ta faɗi, zai dawo kuma Muzdalifa, nan zai zo yi sallar magariba da isha'i su ma jam'an wa qasran, a nan zai zo yi su gabaki ɗaya. Baya yiwuwa mahaddaci ya je ya yi a ibadar sallar magariba da isha'i a Mina, a afwan, a Arfa, sai ya zo a Muzdalifa sa'annan zai zo yi wannan sallah ta magariba da isha'i. Namiji da mace duka nan za su kwana duk a cikin wannan da ya kwanaki da muke da su guda 10. Namiji ba zai rufe kansa ba, mace kuma ta rufe kanta. Nan za a kwana, nan za a zauna, ba mai tafiya ko ina har sai lokacin da garin Allah ya waye, rana ta fito. Sannan kuma za a bar wannan bigiri da ake ciki, ma'ana a ranar 10 ga wata, sannan kuma a tafi zuwa ga jifa Jamratul Aqaba, ma'ana jifa ta ƙarshe, wannan dutsen da ake cewa na jefan shaɗan a waje na uku, sannan mutum zai je jefa. Dukkan wannan suna kasancewa ne a cikin wannan kwanaki da muke ci guda 10. Wanda ya ga dama zai iya dawowa, ya dawo wasa a mai take da suna Mina, ya ci gaba da zamansa, ba sai ya ci gaba da zama a Makka ba. Wanda kuma yake ganin zai iya, zai zarce Makka direct, ya je ya yi tawaful ifada, in ya gama sannan kuma ya je ya sanya kayansa, ya tahallul sughra, ya dawo Mina da yamma. Ma'ana in gidansa yana Makka, masaukinsa yana Makka, zai iya je ya sa kayansa, sannan ya dawo a Mina, ya dawo Mina ya ci gaba da zama a ƙarƙashin kwanakin da Allah subhanahu wa ta'ala faɗi su na ayyamu tashriq, faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alaihi wa man ta'akhkhara fala ithma alaihi. Duk wannan ayyuka sun kasance ne a cikin wannan kwanaki da muke cikin su guda 10 na Zulhajji, wanda Allah subhanahu wa ta'ala shar'anta ibada ta aikin hajji a cikin su. Ba laifi ga mutumin da kuma ya ga cewa zai iya zuwa Makka ya zo Makka, wanda kuma zai iya koma Mina ya koma Mina, ba zai baro ba sai a ranar ayyamu tashrik, ma'ana 13 ko 12 zai dawo Makka, sa'an nan ya zo ya tsawafinsa na ifada, sannan ya ci gaba da zamansa a garin Makka. Amma ga wanda ya ga dama kuma zai iya tahowa tun a ranar sallah kenan, ma'ana ranar 10 ga watan, zai zo ya yi abin da ya kamata a wannan waje ɗin. Ga wanda kuma yake na ƙasarsu bai samu ya je Makka ba, shi abin da ake buƙata cikin wannan kwanaki shine yawaita da'a ga Allah subhanahu wataala, istighfari, ya hailala, salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karatun alqur'ani, yawaita azumi a cikin wannan kwanaki masu albarka, yawaita ayyuka na alkhairi. Su ne abu masu matuƙar muhimmanci da ya kamata wanda ba zai je Makka ba ya lizimce su a gida, a Najeriya ne, ko a Togo ne, ko a Kwatano ne, ko a Ghana ne, ko a Nijar ne, ko a Kamaru, ko a Chad, duk inda musulmi yake a faɗin duniya yana da kyau ya lizimci da'a ga Allah subhanahu wataala da inganta ibada gare shi da kuma kusanci zuwa gare shi da karanta sabo a cikin wannan kwanaki masu albarka, saboda ayyamun ne masu girma, kwanaki ne masu albarka wanda Allah subhanahu wataala yake son mutum ya kaurace masa sabo in son samu ne, ko ya karanta sabon gabaki ɗaya, saboda alkhairin da ake samu a cikin wannan kwanaki masu albarka. Yan uwa masu kallon mu, kowa zai so Allah ta'ala ya gafarta masa zunubansa, kowa zai so Allah ta'ala ya mai rahama, kowa kuma zai so ya samu natija mai kyau tsakaninsa da ubangijinsa. Ana samun wannan ne saboda da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, musamman a cikin wannan kwanaki masu albarka da Allah ta'ala ya rantsuwa da su, ya ce wa shaf'i wal watr, ma'ana wal fajri wa layalin ashir wa shaf'i wal watr. Ash-shaf'i wal watr ɗin nan bayan malamai suka kai ruwa rana wajen cewa layalin ashir, wasu ka rinjaye da cewa kwanakin Ramadan ne na 10 ƙarshe na Ramadan, wasu kuma suka ce a kwanaki 10 ne na farkon wannan wata. To sai kuma Allah ta'ala ya rantsuwa da ash-shaf'i wal watr. Ash-shaf'i wal watr shine kwana 9, ma'ana ranar Arfa kenan, sa'annan kuma da ranar sallah, shine ash-shaf'i wal witr. Allah ya gabatar da ranar Arfa din da kuma ranar da take ta sallah. Allah subhanahu wa ta'ala duk ya rantsuwa da waɗannan gaba ɗaya a cikin waɗannan ayoyi masu albarka. Haka wasu malamai suka ce wa shahidin wa mashhud yana nufin cewa ranar Juma'a da ranar Idi duk a cikin wannan kwanaki masu albarka ana samun su. A kwana 10 na za a samu Idi, za a samu kuma Juma'a. Duk Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa da su saboda girman da ke ɗauke da wannan kwanaki da alkhairin da ke ciki da albarkar da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada ma bayi don zama cewa sun yi munafasa, sun yi gaggawa wajen samun wannan alkhairi da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada a cikin wannan kwanaki masu albarka. Ana buƙatar yawaita azumi kamar da muka gabatar tun a farko cewa azumi a wannan kwanaki al'amari ne mai girma, al'amari ne mai alkhairi wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake karɓa. Tare da cewa Allah ta'ala bai da ai sallah azumi a ranar sallah ba, saboda me? Saboda rana ce ta farin ciki, rana ce ta murna. Bai kamata a ce kuma mutane na cikin farin ciki da murna amma kuma kana da azumi a bakinka ba. Daidai da mutumin da Allah ya jarabce shi da kisan kai akan kuskure, ma'ana ka kashe wani ko ka kaɗe shi akan kuskure, ya zama akwai kafara a kanka, to an ɗauke maka azumi a ranar sallah. Saboda ranar sallah ayyam ne da ake kwanaki ne wanda ba a ci abinci. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayyamu minan ayyamu aklin wa shurbin, a kwanaki ne na cin abinci da shan abin sha, ma'ana a ci abincin da ake da shi. In mutum ya yi habaya ko ya yi layya, ba laifi ya ɗauka ya ci daga cikin abin da ya yanka a wannan kwanaki. Duka an halatta muna wannan mu'amala ta ibada saboda me? Samun alkhairin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tanada a cikin waɗannan kwanaki masu kima, masu daraja, masu albarka, wanda ba sa maimaituwa sai su ɗaya a cikin shekara. Azumi yana maimaituwa a koda yaushe, amma kimar waɗannan kwanakin kuma ba sa maimaituwa, kamar da Ibn Rajab Alhambali yake faɗa cewa Allah ya keɓance wannan kwanaki da alkhairai masu yawa cikinsu, saboda me? Sau ɗaya suke zuwa a shekara, ba sa maimaituwa, a cikinsu akwai alkhairai masu yawa. Allah ya sanya Arfa a cikinsu, babu ranar da take Arfa daraja, babu ranar da take Arfa a kima a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka Allah ya girmama sha'anin Arfa, ya girmama al'amarinta, ya sanya ɗimbin ladar alkhairi da kuma kankarar zunubai a cikin wannan rana ta Arfa, wanda bayananmu na gaba za su ci gaba da bayani akan muhimmancin ma wannan rana ta Arfa insha Allah ta'ala, da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ta dama bayi a cikinta na gafara da kuma kankarar zunubai a cikin wannan rana ta Arfa. Ita ce kaɗai ranar da Allah ta'ala yake alfahari ga bayansa, yake mala'iku alfahari cewa bayina sun taru, me suke buƙata? A ce rahamarka ya Allah. Me suke tsoro? A ce ya Allah suna tsoron azabarka. Sun taɓa ganin azabata? A ce ba su taɓa gani ba ya Allah, amma saboda kwaɗayin rahamarka suna ɗa'a gare ka, saboda tsoron azabarka ya Allah Suna ƙoƙarin su kauce masabo a cikin wannan kwanaki, suna ƙoƙarin kuma samun tagomashi daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ce a gaya musu na gafarta musu, na yi musu rahama. Waɗannan kwanaki, ya ku bayan Allah, kwanaki ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya rantse da su kamar yadda muka faɗa. Muna ta kuma maimaitawa cewa darajar su ta kai ga mutum zai riƙe ibadodi a cikin su, kamar yadda magabata suke suma a wannan ranar, har wasu ma suke mutuwa saboda girman alkhairin da yake cikin wannan rana mai albarka. Mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi ayyuka na alkhairi, sada zumunci, karatun alƙur'ani, istighfari, hailala, salati ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a waɗannan kwanaki masu kima, masu daraja da Allah subhanahu wa ta'ala ya tagomashin su, yi ma al'ummar nan kyauta da su. Ayyuka na ibada ba su da iyaka. So ake yi in ka yi wannan ka gaji, ka nau'anta. Ma'ana idan mutum ya karatu alƙur'ani ya gaji, to ya hailala. In ya hailala ya gaji, ya yi salatin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ya gaji, ya istighfari. In ya gaji, ya je sada zumunci. In ya gaji, haka ake suka nau'anta ibada a cikin wannan kwanaki masu kima, masu daraja. Kada bawa ya yi wasa da damar da Allah subhanahu wa ta'ala ke bashi, kada bawa kuma ya yi sake akan damar da Allah subhanahu wa ta'ala ce yana karɓa ya kuma linka ma bayi abin da suka yi na alkhairi a cikin wannan kwanaki masu albarka. Da ni da ku dukkan mu masu kwaɗayi ne da kuma rahamar Allah subhanahu wa ta'ala tabbata gare mu da mai da al'amarin mu zuwa gare shi, da yadda da cewa Allah ne umarce mu da mu girmama shi a cikin wannan kwanaki mai bauta, da kada mu yi ƙasa a gwiwa wajen samun wannan rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala da alkhairan da yake tare da bayinsa da tagomashin da ya tare daga dukkan wanda ya imani da shi. Da ni da ku masu kallon mu a kowane lokaci, muna addu'a Allah ta'ala ya gafarta muna, ya muna rahama, ya sanya aljanna firdausi ita ce makomar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.